Bismillahirrahmanirrahim. Bin abin da zuciya ke so, kashi na 58. Jin lema-lema isa wasu jin zafafan hawaye da bata taɓa zata ba ta ga sun fito shar daga idanuwan shi. Yana kallon ta kamar yanda take kuka sosai tana kallon kishi. Kishi mugun abu ne, Samir. Ji yayi kamar ya caka ma kanshi wuƙa ya mutu. Duk da ya ji jikinta da mugun zafi, amma ya kasa wani tunanin. Cikin wata irin dashashshiyar murya ya ce, "Do you really had an affair with that man, Rahima?" Ya daka mata tsawa, ta fashewa da wani kuka, ɗauke ta yi da mugun mari da sai da ta ga wuta, ta kurma ihu tana kiran Ummi. Ya ce, "Tambaya ki nake, kike min kuka saboda Ummi ta ɗauke ki shine kika je kike ma nema a wani wuri?" Cikin fushi ya ce, "Rahima." Ganin ta ki magana yasa ya ƙara daka mata tsawa. Hijabin taurari ta saka duk yana kallon ta, sannan ta juya a hankali tana ɗingishi sosai, ta buɗe ƙofa ta wuce ta flat ɗinsu. Ta buɗe ta lallaba ta shiga ɗakin Ummi tana kuka sosai. Ta fike kanta jikin ƙofa, ta kai kusan 15 minutes tana kuka a hankali, sannan ta lallaba da ƙyar take takawa ta wuce bathroom, zama ta yi cikin ruwan zafi sosai. A haka wani wahalallen bacci ya awon gaba da ita a cikin ruwan. Ta da sallan asubahi da karatun Alkur'ani da ta ji ya tada daga nan nauyin bacci da ya kwashe ta. Da ƙyar ta buɗe ido, idanuwanta sun kumbura sosai. Da tattaɓa bango ta iya ta ɗaga kanta, ta sake haɗa wani ruwan da ƙyar ta shiga, sannan ta yi wankan tsarki. Da ƙyar take iya ɗaga kanta. Jikinta shegen ciwo yake, barin ma inda ya daddake ta. Ko da ya sallan asuba a masallaci, a daddafe ya tsaya yayi azkar saboda wata shegiyar shawa ta taso mai. Fushi yake sosai da Rahima, and da so samu ne ya haƙura, da ya haƙura bai je ba, but ina, baya iyawa. Besides, this is his chance, Ummi bata nan. Fitowa daga masallacin ya shigo gidansu, idanuwan shi jajur har lokacin tsabagen jaraba da masifa. Ya flat ɗin Ummi, da ɗakin Ummi ya buɗe ɗakin ya a hankali ya shiga, sannan ya maida ƙofar ciki yana kallon ta, sannan ya murzaki ya ɗora a hannun shi kan boturan wandon shi. Ya zazuf ɗin. Cikin nan nauyin bacci take buɗe idanuwanta jin ta tsaye. Ganin Samir yana cire mata ya sa ta jin bacci ya ɓace ta tas. Da wani irin kuka ta yi tana ture shi baya tana neman ƙwatan kanta. Ta ce, "Ya Samir, leave me alone, leave me alone." Cikin wata iriyar dakakkiyar murya yana grabbing ɗinta a hannun shi da kyau ya ce, "Haƙƙina nake so." Fashewa ta da wani irin kuka mai ban tausayi. "Please, yaya Samir." Ina, bai ma san tana yi ba. Ya yi kusan 10 minutes da haka sannan ya ɗago kanshi ya kalli fuskarta yana bala'in jin haushinta, amma sai da ya ji wani irin tausayinta. Shi kanshi ya san ya bata mugun wahala and the punishment is a little bit much, don wallahi ko babba wacce is used to men sai ta kusan mutuwa. Da gangan ya handling nata su Faruk, kuma har da fushin yadda ta yi zamanta wurin Ummi for this long. Ƙoƙarin miƙewa ta yi gaba ɗaya tana rirriƙe cikin. Sai ta baya kamar za ta faɗi, da sauri wani irin riƙe ta. Hankalin shi a mugun tashe ce, "Rahima, baby, baby." Ina ta sume ko kyafta ido ba ta yi sai jini da ke bin kafarta. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, baby Rahima." Ganin yadda jini ke bin kafarta yasa da sauri ya jawo ta yar riganta kamar singlet da ya gani akan gadon. Ya maza ya folding din shi yasa akan ta dan ya hana bleeding. Fun ya ɗau riganta da ya cire mata ya maida mata da sauri, sannan ya kwantar da ita a hankali, ya ɗau kayan shi ya saka a gurguje, ya ɗau hijabi ya saka mata. Kaki da ya gani a ɗakin ɗayan motar Ummi ya ɗauka ya ɗauke ta ya fita da ita, ya sa ta a mota ya shiga gaba ya ja motar da wani irin mahaukacin gudu. Instead of ya ɗau hanyar family hospital ɗinsu, sai ya ɗau hanyar wata asibitin daban, wani private asibiti ya kai ta, Zenith. Yana zuwa aka karɓe ta. First tambayar da doctor ya mai kafin a shiga da ita a ɗakin, sai da ya fara haska idanuwanta da cocila ya ce, "She is pregnant. Why she is bleeding? Nurse, get me those injection na tsayar da bleeding. I hope she is not going to lose her baby." Hand glove ya ihu aka kawo mishi safan hannu suna gungura ta zuwa cikin wani haɗaɗɗen tiyata. Mutuwa tsaye Samir ya cak yana salati, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. My child."
Yanda ƙirjin shi ke wani irin buga ya sa ya nemi wajen zama ya zauna da taimakon dafa bango. Ya ma rasa me zai yi. Hannun shi da jikin shi duk rawa suke, idanuwan shi sun kaɗa sun yi jajir. Dama shi yasa ta canja haka. She told me she is sick. Cikinta na ciwo and jikinta da zafi, but ya kasa danne fushin shi. And have to her his content. Wani irin wicked heart yake da shi haka? Oh my God. Allah kar ka sa ni losing wannan kyautan da ka mini saboda useless mistake ɗin da yayi. Yana son yara sosai, gashi yanzu he's about to lose one. Miƙewa ya da sauri ya jikin ƙofar ɗakin inda take yana leƙawa, sai dai baya iya ganin komai sai ihunta da yake ji. Ya kusan sumewa kamar shi ne mai ciwon. Fita ya da sauri ya shiga kalle-kalle a wajen, hango masallaci ya sa ya ɗugunzuma yi masallacin. Alwala ya ɗaura ya shiga ciki. Tashe ta da sallah ya shiga roƙon Allah. Dokta ya ce inda ma baka kawo ta da wuri ba da ta rasa duk twins ɗin. Yanzu dai mun bata bed rest domin tana ɗauke da twins, sannan mun tsayar da bleeding ɗin. Akwai wasu magungunan jini da zan rubuta maka ka sai mata, she need them dan ta rasa jini sosai. Daidai da heavy cup, kar ka bari ta ɗauka. Any small thing zai sa ta rasa ɗayan baby dan mahaifanta is very weak for now. Yanzu dai an rasa ɗaya, cikin bai yi ƙwari ba. I advise you to stay away from her daga nan har cikin yayi wata 3 ko 4, dan cikin just for 1 month 5 days ne. Anjima zan sallame ta ku tafi gida. But yanzu dole ka je gida ka ɗauko mata wasu kayan, please. Kayan da ke jikinta sun lalace. Gyaɗa mai kai kawai Samir ya idanuwan shi sun yi jajir kamar zai yi ƙaramin hauka. Inda zai iya mai da hannun agogo baya da ya gyara. No one can explain pain da yake ji na rasa bebin shi guda ɗaya because of his mistake. She told him for time without numbers cewa ba ta da lafiya, amma ya kasa ganewa. Sosai jikin Ummi yayi mugun sanyi, ta shiru kawai, ta ma kasa cewa komai. Kallon Samir ɗin Baffa yayi mugun mugun bashi tausayi. A hankali ya ce ina so ka je asibiti ka ba ma yaron da kama dukan nan haƙuri kaji, sannan ka yi haƙuri, Allah ya sa yaron mai ceton iyayen shi ne ranar gobe kiyama. So sorry, okay. Yana mai Baffa kai yayi ya ce me ka zo yi a gida? A hankali ya ce dokta ya ce na kawo mata kayan sawa. A yanda ya magana muryar shi na breaking ya sa Ummi ta ji zuciyarta ya ya mugun ba ta tausayi. Hakan ya sa a hankali ta ce bari na haɗo mata kaya duk sai mu tafi tare. Tashi ka je kai wanka ka zo mu tafi. Tashi a hankali ya fita, duk suka bi shi da kallo. Yana fitowa suka ɗunguma zuwa asibitin da yaron yake. Sai da Samir ya bama yaron haƙuri, ya roƙe shi gafara. Su Baffa duk suka taya shi bashi haƙuri, sannan ya haƙura ya ce komai ya wuce. Buɗe ƙofa ya kalli fuskar ta, ganin yadda take yatsuna fuska alamun abu na mata ciwo sosai ya sa buɗe ƙofan da kyau da mugun sauri. Ta dago kanta da ido suka yi, hakan ya sa ta mai murmushi. Karasowa ya zauna kan kujera. Menene yake miki ciwo? Ganin hakan ta ce ciki na ke ciwo amma ba kamar na ɗazu ba. Shiru ya sai kuma ya tashi daidai lokacin dakta ya buɗe ƙofar ɗakin ya shigo. Kafin ma yi magana Samir ya ce Doctor, she is still having stomach pain. A hankali doctor ya ce it's normal, za ta daina da zaran ta fara shan magungunan nan. Ka tabbatar ta ci abinci kafin ta sha su. Kar ka manta abin da na faɗi maka. You guys can go now. Na riga na sallame ta. Idan akwai any complication sai ku dawo da sauri. Allah ba da lafiya. Doctor ya yi magana yana buɗe ƙofa ya fita. A hankali ya ce to shikenan, mun gode. Bayan wata ɗaya da sati 2, yanzu cikinta na neman wata 3, ta wani irin kyau na ban mamaki kamar ka cinye ta. Ta yi ƙiba don a yanda cikin nata yake kamar ba mai fitowa a ciki ba ne. Yau kawai tashi ta yi ta ji she is tired of a yanda duk ya bi ya sukurkuce ya koma mata. Wuraren 3 na yamma ta sako ƙasa, sanin yana azumi, ganin 'yar aikin ta zaune Ita kaɗai tana kallon fim yasa ta yi murmushi ta ce, "Mu je ki taya ni aiki, Zainab." Da sauri yarinyar ta tashi ta ce, "To Hajiya." Kicin suka yi. Da yake zaman da ta yi da Ummi na wata ɗaya ta iya abubuwa na girki da dama, yasa ta ciro kaza a firij ta shiga haɗa mai haɗaɗɗen girki. Murja na taya ta. Lafiyayyen girki ta mai da an daɗe ba irin shi a gidan ba. Ta dafa mai local abinci da ta san yana so, dafa dukan shinkafa da wake na manja da fish a ciki, sai ta mai pepper soup na kayan ciki, sannan ta gasa mai naman rago, ta yi salad, sannan ta haɗa mai juice kala uku, zoɓo, tamarind juice, sai apple and coconut juice. Ta sa Murja ta kai mata fridge, sannan ta ce ma Murja ta je ta yi wanka, ta je ta yi wanke-wanke, ta gyara kicin ɗin don ta gaji sosai. Ita ko ta yi sama. Wanka ta yi, ta shirya cikin wata bugaggiyar shadda, doguwar riga da aka mai stonewall. Gabaki ɗayanta ta ɓata lokaci ta zuba ma kanta wannan haɗaɗɗen makeup ɗin da ta iya, sannan ta yi ɗauri. Ka ganta za ka rantse da Allah amarya ce. Ta feshe ko ina na jikinta da turare, sannan ta fito tana kallon agogon falon sama. Ganin har 6 ta yi, sauka ƙasa ta yi ta kalli Murja da ta koma ta cigaba da kallonta, ta ce, "Je ki ɗau kulan abincin ki zo ki tafi, yamma na yi, hala ba zai dawo da wuri ba ne." Yana mata kai yarinyar ta yi ta wuce. Wata babbar kula ta fito da shi da Rahima ta zuba mata abinci, sannan ta mata sallama ta wuce ta fita. Tana kaiwa tsakar gida ana buɗe ma Samir gate. Ya shigo gidan yana kallon ta cike da girmama, ta ce, "Sannu da dawowa." Ya da mata kai kawai yayi ya wucewan shi. "Barka da zuwa gare ka haske. Samaniya abin suna mijina, abin alfahari na." Ba ƙaramin ratsa shi kalamanta suka yi ba, hakan yasa da sauri ya faɗaɗa murmushin shi. Ya ƙarasa ya je yayi sallah. Idan da sallan ta yi ta cire hijabi, wani irin binta ya da mayan kallo. Sai wuraren 2 sannan ya farka, shi ya fara shiga ya wanka, sannan ya haɗa mata na zafi ita ma ta yi. Ya je ya kawo mata abinci shi ma ya ci don yunwa shi ma yake ji. Bayan sun gama sosai Samir ke jin daɗin yanda yana da tabbata shi kenan ta yaushe ko kafin ya tafi asuba sai da ya ƙara yi, sannan suka yi wanka ya tafi masallaci. Yau cikinta na da wata 6, yayin da mama kuma tana ɗauke da cikin wata 2 na Abba. Murna har Abba a cewa komai. Tuna aka yi bikin Saddiƙa tana gidan mijinta, sai Zina da Luba da Asiya aka samu rana da sun fito da mazajensu suma. Abba na zaune gefen Safa da ya saka bacci, wayar shi ta ringin. Daga wayan yayi da sauri, ganin Samir ne ya ce, "Son." Ya dashe ya cike da girmawa, sannan Samir ya ce, "Abba, akwai maganar da nake so mu yi da kai." Da sauri Abba ya gyara zama ya ce, "Ina jin ka, Samir." A natse Samir ya ce, "Abba, ina so na sa a saki Maryam, cause na ji na ganta jiya, she's in a bad state, she's pregnant, Abba." Da sauri Abba ya ce, "What? Pregnant, Samir? Ta fa fita daga state ɗin haihuwa ta to how?" Hankali Samir ya ce, "I guess Allah na so ya nuna mata shi ba abin wasa ba ne. Mutum ɗaya daga cikin hang ɗin nan guda 9 is the father, dan an collection DNA sample ɗin all of them. Not just that, as of yesterday da naje 5 months ciki ne a jikinta. Here come the bad news." Yayi magana a hankali tare da yin shiru. A natse ya ce, "Ina jin ka." Dan shiru yayi sannan ya ce, "She's HIV positive, STD positive, tana da kidney stone, sai kuma last week ta developing ɗan kankare a all her 10 yatsu na ƙafa, sai kuma yatsun hannunta na hagu dukkansu. Yatsun hannu damanta ne kawai kenan lafiya, saboda ka san HIV na hana ciwo warkewa da wuri, yasa ana ma maganin ɗan kankaran basa ji. Ta yi wani irin automatic zarewa ta haukace, dan kankara a yatsu 15. It's not a joke, kamar za ta mutu. She is just crying and shouting sunayen yaranta. In ka ganta zaka mata kuka, sai sa zan sake ta. Yan uwanta su kula da ita, a nema mata maganin Hausa a ɗan kankarin for now, but na fara kiran ka first kafin na yi komai." Shiru Abba sai kawai ya girgiza kai ya ce, "Samir, ka tuna hadisin Annabi da yake cewa lallai Allah na ma azzalimi talala, duk da ya damƙe shi babu mai kwatan shi. Abin da Maryam take ciki yanzu kenan. In ba haka ba ban taba jin wanda ke dan kankare a yatsu 15 ba, sai dai wanda Allah ke so ya jarabta. Yaya mutane ma suke kare da na yatsa ɗaya? Yatsu ɗaya kacal da azaba, balle 15. To Ubangiji Allah ya ƙara sauƙi. Ba matsala Samir, ta nufe mu da sharri, ta zalunce mu.
Zan tura maka adres ɗin gidan iyayenta a aika ta, sannan an jima ni ma zan tura musu da kayan abinci da kayan dai tallafi da ba a rasa ba na kula da ita. Allah ya kyauta, na gode Samir. Sallama suka yi, Samir ya kira ba da izini a sake ta sannan a maida ta gidansu. Ya tura musu adres ɗin da Abba ya tura musu. Rayuwa kenan. Ranar da 'yan uwanta suka kawo ta gidan Abba, aka kira kowa don su yafe mata. Kuka yaranta suka dinga yi. Rahima da ta yi nauyi sosai tashi ta yi kawai ta kalli Samir cikin fushi ta nuna Momi da yatsu. Ta ce dama saboda matan nan ka kawo ni nan, ai wallahi bata ga komai ba, ka tashi mu tafi. Zaunar da ita Ummi ta aka shiga ba ma Rahima haƙuri. Su Saddiqa ma suka saka baki, da ƙyar Rahima ta yafe mata. Kowa ma ya yafe mata, sannan 'yan uwanta suka tarkata ta suka tafi da ita. Sai wari take, kowa ya ɗau darasi. Wannan rayuwar duk abin da ka yi don kanka ka shuka alkhairi ka gani, sharri ma ka gani. Cikin Rahima na cika 40 weeks, cif cif ta lalubo ɗanta namiji mai kama da Samir sosai. Ummi kamar za ta yi hauka don murna, Samir ko ya kasa magana. Samir ya sama yaron sunan Hidaya, yaron baƙi kamar baban shi. Duk wanda ya kalle shi sai yayi dariya. Ai ta yi ma Rahima tsiya a ce duk uban hasken nan da kyawunta amma mijinta ya fita a ranta, sai dai ta ce ba hakan ba ne. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya cikin kwanciyar hankali da lumana. Ummi ma bayan wasu 'yan watanni ta haifo 'yan biyu maza, dukkansu masu kama da ita. Wayyo zo ku ga murna wajen Abba, ashe zai ga 'ya'yan shi maza a duniya. Yaran suka ci sunan mahaifin Samir da Samir, tsabagen yadda yake son Samir. Sunan 'yan biyun Simran da Samir. Samir na son yaron, haka ma Rahima ba na wasa ba. Mummy kam ta dawo kaya ruɓewa ta yi, gashi Allah ya ƙi kashe ta, ta dawo abin tausayi. Ko su Saddiqa an sun je gaishe ta ba sa iya zuwa kusa da ita saboda yadda ta dawo. Roƙon Awul Allah kawai take ɗauki ranta, amma ya ƙi. Ni kuwa ce Allah ya kyauta, Allah ka sa mu cika da imani. Jama'a ba a cutar da yaran wasu fa, marayu da ma waɗanda ba marayu ba. Kar ku sake ku cutar da yaran da ba naku ba. To Allah dai ya sa mu dace. Rahima na bala'in son Samir saboda yadda yake wani irin mahaukacin santa da kishinta. Akwai ranar da sai da yayi dismejin sojan da ke buɗe mai gate saboda ya gan shi yana magana da Rahima, ya dinga mata bala'i, da ƙyar ta lallaɓa shi ya haƙura. Rayuwa suke mai kyau da tsafta. Shi fa ya hana matar shi zuwa ko ina, ya ɗauko malama da ke koyar da Rahima duk Thursday da Friday. A gida babu abin da ta nema ta rasa. Hidaya
Hidaya ba dai haƙuri ba. Bai da rigima ko kaɗan, sai sa baban shi ke yin yanda ya ga dama da ita. In ya je aiki sai ya dawo kusan sau uku gidan. Hidaya na da 6 months ta ɗauki wani cikin, ba ƙaramar faɗa suka yi da ita ba kan cikin ba, ta ce ita zubarwa za ta yi sabida watsa mai idon shi. Toka ya haɗa ta da Ummi da Abba. Ummi ta karɓi Hidaya ta yaye mata shi. An gode Allah babu abin da baya ci. Haka dai ta haƙura don ko dan yanda yake son ta, dole ma ta haƙura suka ci gaba da rainon cikin. Shekaran Hidaya 1 da wata 3 ta haifo 'yan biyu, mace da namiji. Yaran farare duk suna kama da Samir. Samir ya ma rasa inda zai saka kanshi saboda daɗi kamar zai mutu. Ummi kam ta amshe ta, shi ma Samir ya biyo su aka ci gaba da rainon yaran har suka girma. I love you Queen of Queens. A hankali ta ce and I love you King of Kings. Sannan suka ci gaba da making love kamar ba su taɓa yi ba. To masu sauraro, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan littafin namu mai suna Bin Abin da Zuciya Ke So. Sai mu yi amfani da abin da ke cikin littafin, wanda kuma ba daidai ba, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Amin.